Masifaffiyar Ƙauna kashi na 8. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ga ma cikin littafin Masifaffiyar Ƙauna kashi na 8 wadda ya samu rubutowa daga Maman Shukur. To alhamdulillah, a inda ya gabata dai mun kwana ne daidai inda ake ta shirye-shiryen dawowan Tobi zuwa gida. Kowane abu da ɓangarensa, ina ga dai inda muka kwana kenan. A haka aka ci gaba da shirye-shiryen komai, tana nan tana dubawa tana kallo har aka kammala komai. Bayan an kammala ne suka je suka sanar inda komai ya zamo ready. A can ɓangaren mai martaba kuwa suna nan sun gama shirye-shiryen su, inda ya dubi agogo ga ƙarfe 1 saura, sai to lokaci yayi da za a tafi a tarbo shi. Wani private jet ne ya yi fakin a Murtala Muhammad International Airport. A nan private jet ɗin terminal ne, wani baƙi ne, asalin baƙi ne, baƙin gaye ne. Kwance akan dogon kujeran da take cikin jirgin, ya rufu da bargo fari mai shegin laushi saboda sanyin AC da kuma sanyin cikin jirgin. Yana sanye da headphone a kan shi, akan wayo a kunnen shi. Kan shi akan fulo, idanuwan shi a limshe, yana ɗan kaɗa kai kaɗan kaɗan, yana sauraron ɗaya daga cikin waƙoƙin BTS Dynamite. Yaran South Korean nan ne, yana matuƙar son waƙoƙinsu sosai. Ɗaya daga cikin baturen ma'aikatan jirgin ne ta zo ta ɗan taɓa hannun kujeran da yake kai a hankali kamar tana tada ƙwai, take cewa, "Sir, we have arrived." Duk da dai bai ji maganganunta ba, amma ya ji taɓa kujeran da aka yi, hakan ya sa ya buɗe idanun shi a mugun hankali kaɗan. Da sauri baturiyan ta ɗan janye idanunta. Wasu irin fararen idanunsa shanyayyu ne suka buɗe, ba su da, bai da ƙwayar idanu, bai da baƙar ƙwayar idanun nan, shi nashi mai ruwan toka-toka ne, yana da dogayen gashin ido da cikakken gashin gira wadda suke kwance suna ta matuƙar shining. Wani ɗan ƙaramin siririn saje ne akan fuskan shi mai matuƙar kyau da ƙaramin gemunsa da bai cika wani tsawo sosai ya sauko ba, yana nan a kwance. Gashin bakin shi ma mai matuƙar kyau sai ƙyalli yake, sai gashin kanshi wadda aka masa kitso irin na omalai omale omalai. Ɗaya kenan daga cikin yana nan, ɗayan yana nan har zuwa ƙeyan shi, sauran kuma suna nan normal dai akan shi. Da kuma wani irin aski ne da aka masa mai matuƙar kyau da aka yi gyara. Sauran kuma 'yan gajerarru ne suna nan. A hankali ya yunƙura ya tashi ya zauna, wadda hakan ya sa bargon da ya lulluɓu ya sauko zuwa ƙirjin shi. Ƙafafuwan shi suna nan very thin body, yana da faffaɗan ƙirji wadda ke cike da baƙin gashi da suke kwance. Ɗan wani farin body hug na maza ya saka wadda ya matuƙar yi masa kyau. Hakan ya sa kana iya ganin kwantaccen gashin shi na ƙirjin shi wadda ya fashe ya dare ya rabe gida biyu ta wani cika da yayi. Cikin shi yana nan too flat, kana ganin yadda ƙirjin shi nan suka cicciko sun fito ram ta rigan ɗin, sun bi rigan sun kwanta. Da yake rigan ɗin yana da hannu, gajeren hannu ne, hakan yasa damatsan hannunsa suka bayyana waɗanda ke cike, wadda ke cike da ƙiba, ga jijiyoyi da suka bi hannun tsabagen yawan motsa jiki. Kana ganin shi kaga oba, kamar ƙaramin oba ne a wajen. Bambancin shi da baban shi kawai shine shi dai bai da bille, amma yaron na really na my baba born. Yana da dogon hanci, sai lips ɗin shi wadda ya kasance mai matuƙar kyau in nature shi ma, amma dai lips ɗin nashi pink color ne. Hakan ya kasance na saman kuma baƙi ne gwanin ban sha'awa. Jikin shi har wani irin sheƙi yake yi da matuƙar kyau. Kana ganin shi kaga ɗan hutu, you don't need to even tambaya. Hankali ya janye headphone ɗin daga kunnen shi, ya maida wuyan shi, sannan ya kalle ta ba tare da ya mata magana ba. Haka yasa ta gane tambayan ta yake. Mai tace isa ne yasa ba zai tambaye ta ba. Ɗan murmushi ta yi cikin turancinta na Turawa ta ce, "Sir, mun iso, your family are actually outside, suna jiran ka baki ɗaya, ka leƙa ta window ka gani." Ɗan juyawa yayi ya kalli window, murmushi yayi for the first time tun da ya shigo jirgi, wadda hakan ya haskaka fuskan shi mai matuƙar kyau ɗin na ya ƙara kyau. Familinsa a duk Lagos shi kaɗai ne suka iso, suna Cikin filin jirgin nan suka shigo asalin filin jirgin da motocin da aka zo ɗaukan shi. Yaye bargon yayi daga jikin shi, sannan ya cire belt ɗin da ke waist ɗin shi, ya miƙe tsaye. Bai da wani tsayi ɗan tsayin kirki, amma kuma ba gajere ba ne, bai da wani ƙiba, amma kuma dai ba shi da rama. Yana nan kuwa komai nashi yayi daidai. Yana da ƙafafuwa a ɗan gwame kamar dai gwame da hakan ya mai da shi zuwa beyond over sexy. He looks so kyakkyawa. Yana sanye da wani ash color designers ne mai matuƙar kyau a jikin shi, da takalmin shi mai kama da sandal a ƙafan shi, shi ma baƙi. Wayar shi iPhone ne ƙirar iPhone 12 Pro Max. Yana ɗauke da ita ba tare da wani abu ba. Ya ɗauki sauran kayan shi da yake cikin jirgin nan kai ba tare da ya ɗauki sauran kayan shi da ke cikin jirgin ba, ya hanyar ƙofar fita. Juyowa baturiyan ta yi ta bi shi da kallo, barin ma tafiyan shi kaɗai da yadda take kallon shi, yadda komai nashi ya cika babu magana. So sweet. Oh my dear Lord, this black guy is way too, too sexy, my lord. Yawunta ta haɗiye ta bi shi da sauri da kallo, tana ci gaba da kallon yadda yake sauka daga matattakalan jirgin ɗin. Bodyguard ɗin shi wadda dama suna nan a gaban jirgin suna jira ya fito su shiga su kwaso mishi kayan shi suka zube ƙasa ganin ya fito ana gaida Aremo Prince na ƙasarsu wadda ya yalwatu da kayan itatuwa. Barkanka da zuwa ɗaga Oba na Lagos. Talakawa kai takawanka lafiya, magajin gidan sarauta. Tafiya a hankali, tafi a hankali a isasshenka, sangartacce maji daɗi, jininka ne ya baka. Babanka sarki, baban babanka sarki, baban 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 babanka ma sarki. Ko kallon su bai yi ba ya wuce yana tafiya kamar wani namiji. Idanun shi akan mahaifin shi wanda ya shigan alfarma na a zo a gani. Ya fito daga mota yana riƙe da sandar sarautar shi yana kallon ɗan shi. Fuskar shi fal da murmushi ka haka ma Otum yana zuwa wani irin rungume baban shi yayi tare da cewa "Dad." Wani irin zaƙi da daɗin muryar da yake da shi a muryar shi, wannan kaɗai ya isa ya sa mutum bacci. Cikin wani irin farin ciki uban ya ciro shi daga jikin shi ya ba ma Waziri sandar shi, ya kai hannun shi biyu ya kama fuskan yaron nan yana kallon shi cike da mugun so da ƙauna. Cikin harshen Yarbanci yake cewa, "Me yasa, me yasa, me yasa, me yasa baka cin abinci, Oluwa Tobi? Dubi yadda ka rame, sai wani mummurɗewa kake kana mai da jikinka something kaman menene. Ni wallahi bana son work out ɗin nan da kake yi, tsotse maka ruwan jikinka yake. Haba now Tobi." Cire hannayen baban nashi ya daga fuskar shi da dariya, cikin harshen Turancin shi yake cewa, "But Dad, a footballer need to work out, you know. My friend, speak Yoruba to me. Ta hakan ne kaɗai kawai za ka zamo sarki. When you cannot properly communicate in your mother harshenka, me hakan kenan?" Oba ya masa magana, ya yi maganan nan da Turanci, hakan ya sa Tobi ya sake masa murmushi yake cewa, "Dad, ba wani abu, mu je." Ya yi magana a shagwaɓe wadda ya saka Oba ya sake kama fuskan shi ya masa kiss a goshi tare da cewa, "I love you, my son." Ya ƙara shi ma kiss ya yi wa baban nashi yake cewa, "Love you too, Dad." Sakin baban nashi ya yi kawai wadda ya holding nashi tight, ya kalli Otun da ke kallon su da murmushi ya ce, "Hi, second dad." Da sauri Oba ya ce, Is that how to greet Oluwa Tobi? Wai me yasa Amerika suke ɓata mana tarbiyyan yaranmu ne?" Murmushi Otum ya yi haɗi da shafo kan Tobi cike da kulawa ya ce, "I hope you are good, no any injury ko daga no any injury daga ƙwallo ko?" Ya gyaɗa masa kai tare da cewa, "Yes, second dad." Wayan Oba ne ya yi ringing. Guard ɗin da ke riƙe da wayar ya zo ya tsugunna ya ba wa sarki, yana kallon wayan ya ce, "Mu je kafin mamanka ta kashe min waya da kira." Motar suka shiga. Waziri da ke zama a baya da sarki sai da ƙarshe da ya shiga gaban mota shi da guard da ke tuƙi. Sarki ya shige baya da ɗan shi madadin Tobi ya zauna. Kwanciya kawai ya yi filo da kafan baban shi, ya ciro wayar shi daga cikin flight mode ɗin da take ciki ya cire ta. Baban shi kuma na bin yaron da kallo yana shafa kanshi, bai dame shi ba ganin taɓe-taɓen da yake yi a waya da murmushi. Ba shi da burin da ya wuce ya ga yaron shi na farin ciki.
A haka dai suka isa gida. Yana jikin baban shi yana wasa da waya, sai da motar ta yi fakin sannan Oba ya kai hannu ya karɓe wayar. Cikin yaren su na Yarbanci ya ce, "It's time for family now. This phone kashe shi zan yi, sai gobe za a baka shi zaka kunna." Ya ba wa guard wadda yake shine in charge na wayan shi, ya ce, "Ka kashe haddana wayoyin baki ɗaya yau ranan baki ɗaya is my son, is for my son duka. Babu waya, babu meeting, babu komai, babu komai, babu komai, just na Oluwa Tobi." Murmushi Tobin kawai yayi. Aka buɗe musu ƙofa suka fito. Yana kallon gidan yadda aka ƙara gyara musu gidan ɗin, aka yi decorating na komai. Ana jiran su ƙare so kawai da duk abin da aka shirya a compound ɗin gidan ɗin. Yau akwai kallo kenan, akwai kallon match ɗin shi da ya buga a jiya jiyan nan. Yau ne kowane bawa da yaran gidan nan suke da ɗan daman sakewa, za su zauna wuri ɗaya tare da sarki da waziri da iyalansu duka. Waziri ne kaɗai ya wuce fada domin sarki zai kasance unavailable, zai yi attending, shi zai yi attending na everyone. Shi kuma mai martaba zai kasance da Tobi ne inda suka yi flat ɗin maman shi. Buɗe musu ƙofa aka yi, Tobi ne ya fara shiga, Oba na biye da shi. Yayun shi nan su uku ne a zaune kan kujera a falo, suna sanye da ƙananan kaya kamar yadda suka saba, ko kallon su bai yi ba. Daidai nan ne maman shi ta fito daga kicin cikin shiga na alfarma. Tana ganin Tobi ta sa ihu, ta ajiye abin da ke hannunta kan dining, da sauri ta taho tare da cewa, "Ɗana Tobi,
Sannu da zuwa ɗana Tobi, ha mole mole rora kan bon uban nan. Kai, wannan yaren sai Yarabawa. Ina ga zan je Lagos na wata ɗaya na koya kafin in ci gaba da labarin nan. Sannu da zuwa, maraba lale, yi tafiya a hankali, da fatan baka gaji ba, ya hanya, ka sauka lafiya Oluwa Tobi? Duk wannan maganan fa da Yarbancin su take yi.
Ta yi magana tana rungume shi kamar za ta cinye shi. Oba ya tsaya yana kallon su a hankali ya ce, "I miss you, Mom. Where is Aunty Ponke?" Ɗago kanta mom ta yi tana ƙara kallon shi kafin ta ce an jima kaɗan za ta zo. Ta bi shi da kallo sannan ta ce, "Ha Tobi, ni fa ban son wannan bubbuɗe wanda kake yin ɗin, kana wani mummurɗewa, ka kalli cikin ka, baka cin abinci ko?" Murmushi ya mata, bai ce mata komai ba. Ta kalli yayun shi da suke ɗauke kai kamar ba su gan shi ba, ta ce, "Ba ku ga ƙanin ku ba ne?" Sannan ta kalli baban su ta ce, "Honey, kana dai kallon abin da yaran nan suke yi ga ƙaramin ƙanin su ko?" Wani kallo mahaifin nasu ya musu wadda hakan yasa suka tashi ba dan ransu ya so ba suka zo suka rungume shi. Sai da ya bari daidai lokacin da suka zo sannan ya juya da sauri. Mom ta riƙe shi ta ce, "Baka isa ba, oya, hug your sisters." Taye ne ta fara rungumar shi tare da cewa, "Welcome, ƙaramin yaro." Wani kallo ya mata sannan Kende rungumar shi ta ita ma ta ce, "Welcome back home, stubborn boy." Wani irin kallo shi ɗin ma ya mata. Sai Dami, wacce ita ce asalin ƙawar faɗan nashi, abinku da saƙo da saƙo, rungume shi ta ce, "Welcome, small baby." Bai kula ta ba shi ma. Daga Oba har zuwa Olori tsayawa kallon abin da yaran nasu suka yi suke yi. A hankali ya wuce ya zauna ya ce, "Mom, I'm hungry." Ƙarisawa mahaifin shi ya zauna a dining ɗin nan. Matan ma duk suka taho suka zazzauna. Da yake yau musamman saboda Tobi mom ta shiga kicin, hakan yasa babu ma'aikata ko ɗaya a cikin wurin. Shi yasa ta fara zuzzuba masa farar shinkafa ne da haɗin da ta yi mata. Miyan me wannan? Miyan lizard, ha, ƙadangare ne, miyan gizzard
Kambun uban nan. Kai, wannan abubuwa sai a hankali. Inda ta zuba wa mahaifin nashi amala da awedu da bigiri. Ta zauna, kowa ya fara ɗiban abin da yake so. Plate ɗin Dami ya kalla ya ga ta zuba moi moi da gizzard sauce.
Bayan ta gama zubawa, ɗan murmushi ya yi sannan ya kalli mom da dad a hankali a shagwaɓe ya ce, "Mom, ni plate ɗin Dami nake so." Bai dire maganan shi ba mom ta kalli Dami da take masa wani mugun kallo ta ce, "Dami, give your junior wannan plate ɗin, sai ki ɗibi wani." Ya mata da ido. Wani irin kaɗa mata ido ya yi. Ita kuma Dami kamar jira take ta ce, "Ba zan bashi ba, ai kawai akwai akula." Ya tashi ya ɗiba. Sai dai dole nawa da na zuba ne zan fara ci zan bashi. Ganin za su fara hayaniya ne sa Dad ya gyaran murya ya ce, "Ku nitsu tukunna."
Ya kalle su duka ya ce, "Taye, Kende, Dami and Oluwa Tobi, I don't like wannan rayuwar da kuke yi. Tun ina kallon abin a matsayin yarinta, yanzu kun girma, but still a hakan kuke rayuwa." This boy, ya nuna Tobi ya ce, "Ƙaninku ne and the king to be." Ya tsina fuska kawai Tobi ya yi. Oba ya ci gaba da bayani, "If anything should happen to me today, yaron nan shine wadda zai kasance caretaker ɗinku, wadda zai aurar da ku, wadda zai protecting ɗinku, sannan ya riƙe family nan baki ɗaya. Forget ku dinga kuna feeling wai kun girme shi. A man is a man and will always be a man. Ku daina rena shi. That respect he deserve it, ku bashi abin shi. Da za ku zo kuna wani abin da ba shi ba. Ɗazu ma ina jin ku daga mai kiran shi da wani ƙarami sai wani mai kiran shi da baby. Hakan ya kamata a ce kun yi mishi? Kuna son ya yi respecting naku, ya girmama ku, bayan ku ba ku girmama shi ba idan kun girme shi? Idan guardmen da suke gidan nan suka ga yadda kuke rena shi, how do you za su ba shi girman shi na gaba idan ya zamo sarki, sannan su yi abin da ya kamata a haka?" Ya yi magana da faɗa wadda ya sa da wuya ka ga baban sunan yana musu faɗa. Ya kalli ta ya ce, "Dami, you and Kende are 36. Shikenan, ke kuma kina nan a 34. Tobi is just 30, just last month ya shiga 30 ma. Ba za ku ba wa yaron nan girman shi ba, eh? Allow this small boy ya rayuwar shi yadda yake da buƙata. You all are my children and I love each and every one of you. Idan har kuna so in shirya da ku, to ku ba shi respect. Wannan renin da yadda kuke rena shi da yadda kuke mishi magana anyhow should stop from today. Ba na buƙatar in ƙara jin shi. Be good with your brother ku. Ya kamata ku so shi sama da kowa, ku haɗa kanku, kar wani maƙiyi ya shiga tsakaninku. I need to even talk to Oluwa, bokan gidan sarauta, should do something akan yanayin yadda kuke wannan rayuwar naku.
Ya tsina fuska Tobi ya ce, "Dad, har yanzu wai kana yarda da wannan common shirmen nan naku na zamanin ku da ya wuce?" Ɗan hararen shi baban nashi ya ce, "Do you think kai da ba don Oluwa ba da yanzu an riga an kashe ka, don ba a so na haifi magaji?" Ci gaba da cin abincin shi bai ƙara kula su ba. Shi fa sarautar nan da kuma whatever ma na gidan sarauta baya gaban shi. He don't believe in wannan zance da kuma bokan kingdom ɗinsu da ake ajiyewa wadda yake musu duba, wadda ya sa ko gaishe da shi ma shi baya yi a rayuwan shi. Wani mugun kallo da ta yi wa Dami wadda ya sa hakan ta ɗauki plate ɗin abincin nan nata ta miƙa wa Tobi, wadda ke mata wani irin kallo cikin idanu. Kallon nan ne wadda iya saƙo da saƙo kaɗai suke gane irin kallon. Karɓan plate ɗin ya yi ajiye a gaban shi. Mom ta washe baki ta ce, "Ko ke fa Damilola? All elders, ya kamata ku riƙa wannan sadaukarwan wa ƙannenku. Yanzu tashi ki zuba sabo." Sabida kawai babansu da yake wurin da take shakka ne yasa ta tashi silently ta ɗebi wani abincin daban ta dawo ta zauna. Su Taye da Kende kowa yana cikin style na ɓalla masa harara. Asalin shinkafa da miya ne wadda mom ta zuba mai shi ya ci, ko kaɗan bai taɓa moi-moi ɗin da ta zuba ba da miyan ɗin nan fa. Ina, shi ma kawai neman magana ne. Iyayen nashi sun san me yasa yayi haka. Tsabagen son kai da sangarta ne yasa babu wanda ya masa magana cikin su. Sosai da sosai ya ci shinkafan nan, sannan ya tura plate ɗin nan, ya ɗauki tissue ɗinsa ya share bakin shi. A hankali mom da take kallon shi ta ce, "Ba dai har ka ƙoshi ba, Tobi?" Cikin shi ya shafa a shagwaɓe ya ce, "Mom, idan na yi nauyi da yawa ba zan iya gudu sosai ba. At this junction babu wanda zai iya karawa da ni wajen gudu. Idan na fara overfeeding za a yi breaking record ɗina." Hararen shi maman shi ta yi ta ce, "Ni fa ban gama me kake so a ƙwallo ba tun kana yaro, Tobi. Kuɗin da Chelsea Club take biyan ka duk wata, babanka zai iya baka fiye da haka sau biyu ko ma fiye da haka every month ba tare da kuɗin shi ya girgiza ba. Tobi, ya kamata ka gane kai fa mai kuɗi ne, mai kuɗi ne ba kaɗan ba tun haihuwarka. Ya kamata ka san abin da ke tafiya. Ka san irin kadarorin da kake da su kuwa, da duk irin abubuwan da kake da shi? Ka san yadda sunanka yake?" Matsar da kujeran da yake kai yayi inda ya tashi ya ce, "Mom, I don't care about kuɗin ku, naku ne. Let me make my own. Wannan shine kawai abin da ya kamata, kuma shine bambancin
Ni da sauran yara, ya nuna yayun shi. Da sauri dukansu suka juyo suka kalle shi, irin waye yara ɗin nan. Murmushi sosai Oba ya ce, "Let him be, he is saying the truth and truth. A man is a man. Duk kuɗin iyayenka, kai ma ka samu naka, shine magana. And that what is the difference shi da mata?" Kallon yayun nashi yayi, babu wacce bata yi graduating a school ba, sun ki aiki, sun ki fito da miji, kowace tana abin da take so. Juyawa ya ba tare da ya kula su ba, ya fara haurawa sama inda zai kai shi zuwa sama. Ya ce, "Mom, I want to sleep a gadonki, nobody should disturb me. Sai da daddare zan koma ɓangare na." Mom da take biye da shi da kallo da kyau tana ƙara ganin yadda ɗanta yake ƙara murɗewa, abin yana mata ciwo a rai matuƙa. Tobi, dubi yadda jikinka, inda ka komar da jikinka kamar jikin doki. Wai hakan ɗin kuma wai kake magana, wai hakan har za a kira ka da ɗan gaye kuma fashion? Haɗaɗɗen katafaren ɗakin mom nashin ɗin ya shige, fadawa kan gadon ya yi. Ko minti 2 bai yi ba ga kwanciya, bacci ya gaba da shi, saboda bai yi bacci a cikin jirgi ba, ya gaji, ya tashi ya yi wanka. Tunda 'yan matan nan yaran sarki suka kaɗa ta ciki, bata sake fitowa ba. Ita tsoro ma take ji ta fito har kar ma su dake ta. Har zuwa lokacin bata manta da wannan bulalan ranan ɗin ba mai shegen zafi da ƙaiƙayi. Tana zaune a ɗakinta bayan ta yi sallar isha'i, ta fito wajen ɓangaren 'yan aikin gidan ɗin. Kamar yanzu gari ya waye, ko ina haske walwalwal. Ganin haɗaɗɗen chief ɗin gidan ne wadda yake packing na abinci ana fita da shi zuwa harabar gidan yasa ta samu waje a hankali ta zauna a kan dakali, tana kallon su, tana tunowa da yadda take girki a gida. Ko babu komai, girki is one of her ɗabi'arta, tana son yin girki sosai kuma abin santa. Head guard ɗin wurin ne ya shigo ya ganta a zaune. Da sauri cikin mugun tsawa ya ce, "What are you doing here? Ka zauna kana kallon su, baka san kowa yana waje an fara kallon wasa ba ne? Are you trying to break karya doka daga zuwanka?" Da sauri ta tashi, jikinta har ɓari yake, ta ce, "I'm sorry." Ta wuce za ta tafi. Ɗaya daga cikin chief ɗin da suke girkin ya kwala mata kira ya ce, "Come here, come and carry this cooler and take it to inda aka jera abincin." Head guard ɗin ne ya ce, "Wuce ka je ka karɓa ka tafi ka ajiye, sannan ka koma ka samu wajen zama ka zauna." Gyaɗa mai kai ya wuce wurin wajen kulan da aka miƙa mai. Yar babban kula ne cike da miya ne ta karɓa, tana tafiya da ƙyar ta wuce ta fita ta yi wajen babban babban doguwan teburin da ake jera abinci kala-kala, ta saukar da kulan, sannan ta juyo. Duk uban hasken da ke harabar wurin sai kawai ta ga an kashe, banda hasken projectile da ke nuna musu stadium ɗin da ake buga wasa, wadda babu wani haske, shi kaɗai ke hasko. Dubbannin mutanen da ta gani a harabar wurin nan makil har da mai martaba, duk ana kallon wasan an yi tsit kamar babu mutane. Tafiya ta yi wajen kujerun da aka ajiye daban na masu aiki za ta zauna, ta ga an miƙo mata wani tire. Da ɗaga kanta ta yi tare da miƙa hannunta ta karɓa. Headguard ɗin ne ta gani yana miƙa mata tiren da ke ɗauke da abinci da manya-manyan ƙasusuwa da nama ke jiki. Ya ce, "A kai su zuwa babban gate, akwai mai gadi a wajen, ki bashi ya ba ma Rohan." Ya yi magana kan shi na kan screen, daga gani ka san baya so ya yi missing na ko abu ɗaya na da ke faruwa a screen ɗin. Karɓa ta yi ta wuce ta yi hanyar gate da ake buɗewa a shigo zuwa wurin. Ita kaɗai ke ta yawo a harabar wurin, kowa na zaune, duk da babu wani wadda ya lura da ita. Kowa hankalin shi na kan ƙwallon da ake kallo, kamar za su shiga cikin stadium ɗin suke ji. Gate ɗin ta je ta tsaya tana kalle-kalle, ganin bata ga mai gadin ba. Ɗan dakalin da zai sada ta da ɗakin mai gadin ta hau ta yi knocking, kusan minti 2 shiru. Shirun da ta ji ne hakan ya sa ta juya domin tunani. A hankali ido huɗu ta yi da wasu bijiman karnuka guda biyu waɗanda ba su yi kama da karnukan Naija ba, sun fi kama da karnukan ƙasan waje. Ƙosassu ne, ƙosassun bala'i, baƙaƙe manya-manya da wasu da su suna wani irin kallonta, suna wani irin nishi, suna zazzago da harshen su, yawuna da lala. Wani irin mugun faɗuwa gabanta ya hakan yasa ta koma ta jinginu da ƙofa tana murza jikin ƙofa da bayanta ko Allah zai sa ƙofar ya buɗu. Hayowa da kalin nan baki ɗaya karnukan nan suka yi, inda ya mata wani mahaukacin haushi wadda ya sa ita ma ta wani mahaukacin ihu tare da irin yin wani uban tsalle ta dira daga gaban
Ɗakin ta je gefe, sannan ta kwasa da gudu tana kurma ihun bala'i. Su ma karnukan suka biyo ta a haukace suna masifan ihu. Har lokacin ba ta yi tunanin sake musu farantin abincinsu ba. Wani irin wawuro in kafan wandonta ɗaya daga cikinsu ya yi kamo ta, ya jawo wandonta. Cikin taimakon Allah kuwa sai da ya jawo fatar wandon, bai samu namanta ba. Suka ci gaba da biyo ta. Wani tun daga nesa yake hango ta yadda take gudu da ihu sosai, tana kuka tana waigen bayan ne baya riƙe da farantin abincin karnukan. Tahowa inda suke. Hakan yasa guard ɗin nan suka tashi da gudu, kowa idon shi na kanta. Wani irin mugun kuka take a guje. Su kuma guard ɗin nan suka tare karnukan. Ita kuma tsabagen ruɗewa ta zo gaban mutanen gabaki ɗaya inda project ɗin ke haskowa suna ganin Maths ɗin. Ta tsaya tana kuka, tana ƙara ƙanƙame farantin, tana leƙa karnukan nan da ta ga guard suna fama da su, don sun yi fushi sosai, sun zuciya. Jikinta na rawa sosai. Ga baki ɗaya Maths ɗin nan ake kallo ta jikinta da fuskanta, inda ta dawo kamar ita ce screen ɗin. Idanun shi ƙur akan yaron da ke kuka yana waige-waigen karnuka. Bata ma san a gaban suwa ta tsaya ba. Yana kuka innocently da ƙaton kanshi, yana riƙe da tire na abincin karnukan nan. Jikinta na ɓari, gashi ta tsaya a wajen kamar an dasa ta, ta kasa motsi. Kuma kowa na wurin kallon ta yake, babu wanda ya ce mata uffam ko kuma ta matsa. Da wani irin sauri head guard ɗin nan ya zo finciko ta daga gaban kallon nasu. Bai yi wata wata ba ya ɗauke ta da lafiyayyen mari. Cikin faɗa yake cewa, "Ka san suwa ne, suwaye ke kallo da ka je ka tsaya musu ƙiƙam a gaban su in ka tare abin da suke kallo? Sarki na ne da iyalan shi baki ɗaya a wurin nan, Otun da kuma muƙarraban fada. Stupid boy, give me the tray." Cikin kuka mara sauti ya miƙa mai plate a tray ɗin a hankali. Daka mai tsawa head guard ɗin ya ce, "Wuce ka tafi ɗakin ka before ka je ka kawo wani another matsala a cikin wannan celebration ɗin." Wucewa ta yi a hankali tana tafiya tana share fuskanta, jikinta har lokacin bai dawo daidai ba. Dami da ke zaune kan nata na kan kujera kusa da mom ta kalli Tobi da ke kusa da mahaifinsu ta ce, "Hi, hey, hey boy." Juyowa ya zuba mata idanun shi. Murmushin iskanci ta mai, ta nuna mai Fatima da ke komawa ɓangaren bayi da hannunta ta ce, "That fool boy da aka kaɗa yanzun nan is your new nanny." Wani mugun kallo ya mata ta mai gwalo. A hankali ya kalli da wadda hakan ya sa da a hankali ya ce, "Yes, is the new nanny ka ne I got for you, but not to worry. Idan baka son shi za mu canza shi, don na lura ya cika shirme, zan canza maka." Shiru ya bai ce ma dad komai ba, ya ci gaba da kallon shi. Ihu aka shiga yi ganin ya karɓi ƙwallo, kuma ka'ida ne idan ya karɓi ƙwallo to sai ya sa ta a raga. Ai kuwa yana karɓa gudu yake, babu wanda ya iya kamo shi. Defender suka zo tare shi, ya wani irin kwana sannan ya buga ƙwallon cikin raga. Aka fara ihu a gaban Oba, inda ya kama shi ya shafa kansa tare da mai kiss ya ce, "My champ." Sai wajen ƙarfe 10 aka gama kallo sannan ya tashi. Mom ta ce, "Mu je ka ci abinci." Ya girgiza mata kai ce, "I'm not hungry, but a aiko min da fruits, sannan a sa head guard ya kawo min that boy wadda daddy ya samo mini." Ya kalli dad sannan ya kalli guard ɗin da ke bin bayan shi ce, "Dad, please, ba na so ana takura irin hakan ɗin nan." Ya yi magana har ya yi hanyar flat ɗin shi. Guard ɗin shi za su bi shi, Oba ya hana su tunda baya so. Sannan ya sa head guard ya je ya ɗauki yaron nan ya kai ma Tobi. Har ta fara gyangyaɗi ta ji an buga mata ƙafarta da ƙarfi. Da sauri ta farka ta tashi, jikinta na rawa ta buɗe ido. Head guard ɗin ya ce, "Dan ubanka, an gaya maka ana kulle ƙofa a nan gidan ne ko gidan ubanka ne? Ka san waye ke neman ka kuwa? Ko ƙarfe nawa wadda ke neman ka ya neme ka dole sai ka je. Ɗan sarki jikan sarki Oluwatobi Tajuddin Adewale, wuce mu tafi." Allah ya sa da takalmi a kafan shi. Haka head guard ɗin na ya bincike shi har jikin shi na rawa sosai, dan duk wadda Tobi zai so to ya huta a fadan nan. Kyautan da iyayen shi za su samu barin ma shi abin da ya ba a magana. Danna ƙararrawan da ke wurin guard ɗin nan yayi yana kallon wajen da ya danna, sai da ya koma green sannan ya buɗe ƙofa a hankali ya shiga. Tsayuwa suka yi suka bi Tobi gaban wurin da yake kallon TV da yake falon, sanye da kayan, wayyo Allah, sanye da kayan wanka a hannun shi, riƙe da remote kamar yana ƙoƙarin danna TV ne. Sai da suka zo tsakiyar ɗaki sannan guard ɗin ya zube yana riƙe da ita, ita ma ta zube. Sannan guard ɗin ya ce, "Na gaida Aremo Oluwatobi, yaro ga Oba of Lagos.
Ga saƙon da sarki na ya ce a kawo maka nan, wannan ne yaron, na barka lafiya. Ya tashi da wuri ya wuce ya tafi, ko kallon su Tobi bai juyo ya yi ba, yana ta yin abin da yake yi da remote ɗin da ke hannun shi. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafinmu mai taken Masifaffiyar Ƙauna, kashi na 8, wadda kuma duka-duka a nan nake cewar alhamdulillah. A nan zan dakata, sai dai ai mini haƙuri da uzuri, mu je zuwa kashi na gaba, wato na 9, wadda shi ma a tare suke da yardan Allah. Har ila yau daga taskar Ɗan Hamza.